To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato tare da lalubo muku masana fitattu kuma ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da su akan lamura da suka shafi siyasa, harkokin tsaro, tattalin arziki da makamantansu. Duka muna yin wannan ne don ilmantarwa da faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Yau rana ce ta Laraba, 13 ga watan Satumba na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023, wacce kuma ta dace da 27 ga watan Safar na hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1445. To a yau a cikin shirin zamu yi duba ne akan kwanaki 100 na shugaba Tinubu da ma gwamnonin Najeriya da dama, wanda dai akwai gwamnonin da ba su cikin wannan tsari da yanzu ake bukukuwa daban-daban da kuma baje kolin ayyuka da nan birnin a babban birnin tarayya ko kuma da gwamnatin tarayya da kuma jihohi, inda dai 'yan siyasa na ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan irin ƙoƙari da ake ganin gwamnatoci sun yi a cikin shekaru 100. Duk da cewa shi shugaba Tinubu yana ma ƙasar Indiya lokacin da waɗannan abubuwa wannan lokaci ya cika, amma gwamnatinsa na ci gaba da baje kolin wasu abubuwan da ake ganin an cimma nasara, wasu kuma ana ganin su a matsayin ƙalubale da za a iya shawo kansu nan ba da jimawa ba. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci a matashin ɗan siyasa kuma mamba a cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe na PCC na shugaban ƙasa da ya gudana a wato shekarun zaɓe, shekarar zaɓe ta 2023, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda kuma ba bako bane ba, ya saba shigowa gidan nan muna tattauna da shi akan batutuwa daban-daban. To injiniya, barka da shigowa. To alaikum salam. To injiniya, ka sauka makara, an yi ta bayanai sosai akan batun wannan cika kwanaki 100 na wa'adin shi wato shugaba Bola Ahmad Tinubu. Bari kafin mu je watakila jihohi din, mu fara kallon irin abin da kai a mahangarka kake ganin cewa an cimma nasara a cikin waɗannan kwanaki 100, wanda ku 'yan siyasa kuka sunanta wa kanku nuna wa al'umma abin da kuka yi a kwanaki 100.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wannan tambaya ce mai kyau, kuma a batutuwa da suka faru a kama aiki da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya rantsuwa a dandalin Eagle Square, a tun daga nan aka fara aiki a Najeriya, domin a lokacin ne ya janye tallafin man fetur, a inda kowace gwamnati take kalubalantar wannan a tallafin man fetur, wanda ta rasa ma wata gwamnatin za ta ce babu ma tallafin, sai ta shigo sai ta ga yadda abin. Amma shi a lokacin ma, kafin ma ya shiga cikin ofis, ya kama rantsuwa ya janye wannan tallafi. Wannan kuma tallafin ya kawo ci gaba kuma ya kawo canji, sauyi na ƙalubale da ake yawan maganganu a haka, har ta kai cewa ya rubuta takarda zuwa zauren majalisa domin a samu ɗan wani a tagwammashi wanda za a ba al'umma ya rage wannan raɗaɗi na yanayin tallafin da aka janye, saboda ɗan koke-koke mu a Najeriya ba mu saba siyan mai a cikin wannan farashin ba. Amma in ka duba maƙotanmu da suke zagaye da mu, to wannan suna samun shan mai a wannan farashin wanda har ya fi ma abin da muke. To wannan makasudin da ya samu aka janye shi shine za ga ana sayarwa da makota. Kai ɗan ƙasa da aka baka wannan tallafin, to ba za ka sami jin daɗin wannan tallafin ba, saboda yadda ake samun 'yan dakon man, wanda ana samun ha'inci a cikin abin, a ɗauki kayan ƙasa a miƙa shi makota don a raɓanya kuɗin da ake samu. To wannan ya zo ƙarshe, ya ƙare yau cikin kwana 100 ɗin nan. 'Yan Najeriya har ƙari ma akai na man, wanda in ka duba kai saboda hawa dalar da ta hau. To gaskiya in ka duba za ka ga cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya karɓi Najeriya a cikin wani irin Yanayi wanda tafiyar da ita Mawuyaci, kamar zaka ce tana tafiyar wahainiya da kuma yanda tattalin arzikin yake tafiya.
Mawuyaci.
To amma yanzu a cikin kwana 100 nan zaka ga gamayyar abubuwan da aka yi, zaka tabbatar da cewa in ka duba ka ga a haka bayan ya rubuta zauren majalisa wajen kakakin majalisa shi Right Honorable Tajuddin Abbas, inda aka yi gaggawa aka fitar da dala biliyan 500 don a zagaya ta cikin Najeriya, wanda aka yi wannan. Bayan an yi wannan din ana ta dambarwar cewa ya za a raba kuɗin, sai ya sake dawa da kansa ya shigo gidan talabijin ya tausaya wa mutanen Najeriya, ya ce akwai kuɗi da za a fitar da su, wanda ya gaggauta cewa CBN, a babban bankin birnin, a babban bankin tarayya na Najeriya, a fitar da wasu jadawali da ya fitar da su, kamar ya yi maganar a biliyan 75 wanda za a sa ta a harkar noma da noma. Sannan ya magana wata biliyan 50 wanda za a sa ta a wajen ɓangaren noman masara, noman alkama da shinkafa. Sannan kuma akwai ƙananan masana'antu wanda ya maganar biliyan 125, wanda ita ma ce za a sa hannun jari a cikin masana'antu, ƙananan masana'antu don su taso. So idan ka ji irin waɗannan jadawalin da yake bayarwa, bayan haka bai tsaya a nan ba ma, sai da ya sake neman alfarmar cewa a sake fitar da wasu maƙudan kuɗi domin a inganta a tattalin arzikin da yake yadda tattalin arzikin ya saki, ya ga an haɗa shi domin a samu ci gaba. Saboda in ka duba a baya za ka ga gwamnatin baya akwai wani abu da ake cewa kamar means and ways da ta rinka yi na buga wasu kuɗaɗe, wanda shi means and ways in ka duba za ka ga cewa sai gwamnati ta sami wani riba akan 1 biliyan naira tukunna sai a duba a ce to a yi majalisa sai ta bata damar cewa a ba da 5% na wannan profit margin din da aka samu.
Na ribar da
na ribar da aka samu. To shine ake gina. To amma har ya zamanto cewa ita gwamnatin tarayya ta sami haɗin kai da ita majalisa, har aka ƙara aka ce a rinka fitarwa da shi kaman kaso 15 na wannan. To duk waɗannan abubuwan in ka duba gwamnati ta baya wanda suka duba tattalin arziki kamar su mataimakin shugaban ƙasa Profesa Yemi Osinbajo, akwai abubuwa da yawa da wanda an yi favoring ɗin wasu kamar irin su World Bank da kuma IMF ɗin nan. So duk irin waɗannan tattalin arzikin ya samu wani irin koma baya. To wanda yanzu muna ganin cewa idan ka duba wannan tafiya Indiya da aka yi, za ka ga cewa an tattauna da masu sa hannun jari, wanda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, an samu wajen dala biliyan 80, dala biliyan 18 wanda za a iya kawowa a sa.
A wannan mutane na ganin alkawari ne kawai tunda ba a gan shi ba, a ga faruwansa ba, kamar sai an jira.
E, ai da haka da alkawarin ne ake so insha Allah za a cika shi, kuma su mutane ne wanda jajirtattu ne, idan suka yi magana ba suna so su ga sun cika. To idan ka duba kuma za ga ko wannan da ya zo ya tsaya a Dubai ɗin nan, yadda aka daidaita jiragen nan da basa kuma banning ɗin da aka yi na shiga Na biza an gyara shi.
biza.
Sannan kuma jiragen su guda biyu da Emirates da kuma ɗayan jirgin wanda yake shiga da fita duk za su ci gaba da aiki. Inda in ka duba yadda aka naɗa ministoci, za ka ga an samu akwai synergy, akwai daidaituwa, an tantance, an ɗauki lokaci don a samu jajirtattun mutane, mutane wanda suke da hikima, mutane wanda suke da basira, sannan kuma wanda suke da fikira wajen ayyuki yadda ya kamata. Za ka ga ya samu kuma unity government. Za ga wasu ma ba 'yan jam'iyyar ba ne, 'yan jam'iyyar adawa ne, amma saboda ya san cewa sun yi aiki a jihohinsu. To Najeriya ake magana, maganar siyasa ta ƙare, yanzu me za a yi wa Najeriya? To akwai abubuwa daban-daban daban. Ka duba kamar ɓangaren tsaro, ɓangaren tsaro shine jigo, shine abu mai muhimmanci, domin sai da tsaro za a samu tattalin arziki. Idan ka duba za ka ga a satin nan da ya wuce a headquarter ta sojoji, a inda akwai mai magana da yawu su sojojin a hukumar sojoji, wato Edwin Buba, ya fito ya ba da jadawalin ci gaba da aka samu, a inda za ka ga mutum 100, 'yan ta'adda 817 wanda suka bakunci lahira, an riga an gama da su. Sannan za ka ga akwai waɗanda suke da garkuwa da mutane, su ma 'yan ta'adda ne, wajen mutum 700 da wani abu an kama su. Akwai wanda za ka gansu wasu masu fashi da makamai mutum 33. Za ga yadda ya ba da jadawali, har da masu satar takalmin jirgi Wajen mutum 27. Akwai wanda ake zargin su da fasa bututun man fetur a mutum 199. To duk irin waɗannan abubuwan an kama su. Akwai mutum 5,560 wanda suka miƙa wuya ga iyalansu, suka ba sojoji, suka ce su wannan abu sun gaji da shi.
Na Boko Haram kenan.
Na Boko Haram, wanda a Northwest da an samu irin waɗannan. Sannan kuma akwai makamai wanda aka kama da alburusai wanda adadinsu, shanu sun kai wajen 2,500, masu sata shanu wajen mutum 80. Duk haka da an ka to in ka duba cikin wata 3 aka samu waɗannan abubuwan, yanda shi mai magana da yawun ita wannan hukuma ta sojoji, shi Edwin Clark, a Edwin Buba, ya fito ya wannan maganar, to za ga akwai nasara.
Buba ya To injiniya, bari mu kalli, mu ɗauki waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya, saboda ka dunkule mana a cikin doguwar sharhi wanda masu kallon mu suna biye. Bari mu fasa cikin wannan sharhi ɗaya bayan ɗaya, mu ɗauki irin yadda wannan tallafin mai da aka cire, wanda bisa ga duka alamu shi ya ƙara jefa 'yan Najeriya cikin halin da ake ciki, har kake maganan ana yayyafa ruwa domin mutane su. An yi ta maganar raya ɗaya daga cikin matatun man fetur, an yi ma maganar cewa Dangote zai fara a wannan wata da ta gabata ta Agusta, amma shiru har yanzu, an shiga tsakiyar ma Satumba ba a ga komai ba. Shin kamar akwai yiwuwar za a iya mata raya matatar mai ko a Najeriya, duk da cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaza cikin shekara 8 a tashi koda guda ɗaya ne? Akwai yiwuwar a wannan gwamnati za a iya kai ga wannan? Domin har yanzu ƙungiyar kwadago tana ta jayayya da gwamnati, har tana barazanar ma shiga yajin aiki idan ba a yi magana guda ɗaya akan magana a matatun man fetur ba.
To alhamdulillah, in ka duba ka ga matatan man fetur ta Najeriya guda uku da muke da su, wadda akwai ɗaya a Port Harcourt, akwai ɗaya a Warri, akwai ɗaya a Kaduna.
Har Huɗu ne ma guda.
Guda huɗu.
Guda biyu ne ma a Port Harcourt.
Yawwa, to na Port Harcourt ɗin dama shine shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi magana cewa a daga nan zuwa Disamba ko sabuwar shekara da za mu shiga, akwai yiwuwar ta fara aiki. A inda na ga wata jarida ta fito kuma ko kuma a social media haka, yanar gizo-gizo, a tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yana ƙalubalantar wannan a maganar, wanda yake nuna cewa akwai Shell da ya ba su ma su ɗauki ma a ita wannan rijiyar man, sai suka ce su sun fi son upstream da kan downstream, saboda downstream din yana ba su tsadar a ciro crude oil din, a yi refining ɗinsa, to cost ɗinsa yana da yawa, gwara su ɗauki upstream wanda kawai an riga an tace shi, an yi komai, su shiga da shi kasuwa. So Obasanjo shi abin da yake magana, ya riga ya ce ba zai yiwu ba, domin ya zauna da su a lokacin da yake shugaban ƙasa, kuma sun tattauna cewa a haka ɗin akwai matsalar yin hakan, to ba za a taɓa samun abin da ake buƙata ba idan aka ce za a je wannan abin. To shi kuma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda yake da wider consultation, yana bincika, yana bibiya, yana da mutane wanda za su zo su zauna, masana, su ba shi ilimin abin. To ina ganin idan muka tsaya muka jira wannan lokacin, shine kadai abin da za a ɗan Najeriya da a ce a ɗauki mai a je a fita da shi. Saboda in ka duba wannan dalar tamu da ka duba, duk matsalar daga ita America ne. Za ka ga cewa wannan dalar da kake ganin ta, idan ka duba ta yanda muke take da tsada a nan, mu kuma production akwai wani abu da ake cewa adding value. By the time da mu suke siyar mana da dalar tamu ta zama high, sun sai kayan mu na dala 10,000, idan suka ɗauke shi suka tafi da shi, suka yi adding value, suka dawo da shi, sai ka sai shi dala 20,000 ko dala 70,000, saboda yanayin dalar mu, naira ɗayan nan tana wajen 900 da wani abu. To irin waɗannan abubuwan ka duba ka gani, zaka ga cewa akwai wani abu lauje cikin naɗi.
To amma su ka ai dan su bunƙasa kansu dama suke haka. Me yasa mu ba za mu nemo dabarun da mu ma za mu riƙa daƙile su? Wai akwai sadda naira da dalar kusan darajar su ɗaya a Najeriya.
To su in ka duba zaka ga akwai duk abin da kake amfana da shi, akwai value currency, wanda duk abu akwai abin da zai backing din value, kamar gold ai yana da value.
Eh, sosai.
Yau to ita kuma wannan dala da gani a America kawai buga ta ake yi, buga ta kawai suke, suna sakinta tana shigowa ko ta shigo ƙasashen.
Ai to ai daidai da ƙarfin tattalin arzikin su suke bugata.
Amma ba ta da wani backing up, ba ta da wani value backing.
Ba abin da yake backing ɗinta. Kawai tana na haka ana
To kuma ba abin da duniya za ta iya yi a kai.
To sai yasa ai duniya suka ce yanzu world developed countries ɗin kamar irin su Brazil, irin su India, suka ce za su shigo da BRICS.
Musamman BRICS.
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 To kaga idan suka yi na bai ɗaya, wanda South Africa ma sun biye su, yanzu ma ina gaya ma Najeriya suna ƙarƙashin ƙasa saboda ba sa son su yi magana a yanzu, sun ce su ma za su shiga.
Najeriya ma ana
So irin waɗannan abubuwan idan ka duba ka gani cewa to wannan shine yake karya tattalin arzikin ƙasa. A ce kai ka sai da dala ka, dala ta yi tsada, naira ka ta lalace, so kayanka ga baki ɗaya da zaka siyar musu za su siye shi da arha. Idan suka tafi da shi, kai kuma idan ka zo siya zaka siye shi da tsada. So kaga irin waɗannan abubuwan dole tattalin arzikin kai lalace.
Yanzu wannan gwamnati duk tana la'akari da
Yanzu wannan gwamnatin ita ta sa a kai za ta duba irin waɗannan abubuwan, ba za ta yadda da market force ba. Market force ka ce naira ta je ta nemi a bar kasuwa ta yi halinta.
A bar kasuwa ta
So duk irin waɗannan abubuwan shi yake karya mana tattalin arziki kuma yake karya mana darajar naira. So amma zuwan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, duk abin da muke tattaunawa kenan, yadda za a ƙara ita naira ta samu daraja a cikin kasuwa, sannan ita kuma dalar ta yi ƙasa. So lokacin shi kuma man da muke siya shi ma dole zai sauko, saboda duk transaction da ake yi da dala ne ake yi, saboda su za su siyar maka, kai ka ɗauki crude oil ɗin ka ba su, kuma sun yi refining ɗinsa sun dawo maka da shi, so dole ka siye shi. So shine nake gaya ma, adding value ɗin nan zai zama mana yana da tsada. To shi yasa kullum muke cikin irin wannan. Amma yanzu insha Allah komai zai zo cikin sauƙi. Kuma a wannan kwana 100 a shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, an yi magana cewa akwai review na albashi da za a yi ruɓanya shi, a ga an daidaita shi. Kayan masarufi, in ka duba ka ga hekta hekta da aka fitar don a zo a yi noma, a ga an inganta al'umma domin abinci ya yawaita, a zo a samu zaman lafiya a ƙasa.
To mu kalli wannan palliatives da kake da kai magana a baya. Wasu na ganin rijiya ta ba da amma guga tana hanawa a wasu jihohi da yawa, don ana maganar ma wasu a gwangwani ake auna musu shinkafar nan. Ko a yau mun karanta a jaridu inda ake cewa ana haɗa mutum 12 akan buhu guda a jihohi daban-daban na Najeriya. Kamar shugaban ƙasa ba wata hanyar da zai bi ya ga cewa waɗannan kuɗaɗe ko tallafi ya isa, sai ta hannun gwamnonin da wasu ke ganin kamar dama su da jinin talaka suke rayuwa?
To wannan dama shi abin takaici ne. Kullum dama abin da ake fama da shi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya shine wannan cin hanci da rashawa da ya mana kakatu a zukatanmu. Kuma sai ya zamanto cewa shugaban ƙasa, fada shugaban ƙasa da kuma executive za ta isar da abu, amma sai kaga in ya zo jihohi, yanda za a shirya shi a ga an ba kowa hakkinsa, kowa ya samu abin da ya kamata, sai kaga an samu ƙalubale. Wannan palliatives ɗin dama yanda aka yi shi ba wai kowa ba ne zai samu. Akwai masu irin vulnerable wanda suka fi kowa talauci, suke cikin wanda cin rana ɗaya ma yana musu wahala. To irin waɗannan ake so a isarwa da wannan shi Tallafin.
Tallafi.
So sai ya zamanto cewa su kuma masu hannu da shuni wasu sai su ga sha'awa, temptation ya kama ka, saboda ɗan Najeriya akwai shi da son abin da ba nashi ba, ga ya sa hannu a cikinsa, haɗama.
Haɗama.
Yawwa, to wannan shine abin. Amma insha Allah kamar da yadda aka sa ido, kamar yadda na ga gwamna na Gombe ya fito ya gaya musu cewa wannan kuɗi da kuke tunani na 5 billion da za a kawo, 2 billion da ta iso, kuma tana nan gara ba zai ci ta ba. Amma ku sani cewa wannan kuɗi mutum 400 da wani abu ne idan kuka yi lissafi za su iya samu. Kuma muna da jadawalin mutane 400,000.
Dubu ɗari huɗu. Eh, na.
Muna da jadawalin mutane sun kai miliyan 5 zuwa miliyan 4 a wannan jiha. Amma su kansu ma sun kalubalanta yadda za a yi. Yanzu idan kowace jihohi suka shigo kasuwa da wannan kuɗin da aka ba su, so at the end of the day za su iya siya kayan.
An bunƙasa, eh.
To bayan sun sai kayan, ni kuma da ban samu ba zan koma in sai kayan, ba zan same shi a wannan farashin ba saboda demand ɗinsa ya ragu.
To, ya Ya ragu, eh, haka ne, gaskiya.
So kaga akwai lauje cikin naɗi. To the issue is that abin da muke so ita gwamnati take buƙata yanzu, kwana 100 nan da aka yi, ya kamata a ce gwamnatin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta sake budawa, saboda akwai appointment da yawa na technical advisors, special advisors, personal assistants.
Ba a yi ba.
So idan waɗannan za su rinka ba da shawara, suna gano kamar yau.
Akwai wani personal assistant ɗin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wanda yake fannin na wajen economy sector ɗin shi, ya binciko wani da makala da aka yi, wata Badakala da aka yi ta a babban bankin Najeriya.
Badakala. CBN.
Wajen tiriliyan 8 inda ta tafi commercial banks ɗin nan. So kaga wannan yara masu jini a jika duk suna da ilimin da za su binciko irin waɗannan. To abin da muke so 'yan Najeriya a gane, idan aka yi haƙuri nan da wata 3, nan da wata 6 zuwa ƙarshen shekarar nan, ba za a ina ganin za a yi gwamnatin da ba ta taɓa samun kuɗi ba irin kamar wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
To kamar ta yaya ke?
Yau kamar mutum ne wanda shi yana accommodating ɗin wanda masu zuba hannun jari. Sannan kuma mutum ne wanda shi a ya riga ba wai kuɗin ba ne a gabansa na ɗaya. Sannan kuma duk wanda yake tare da shi yana jin wani abu ya zo gabansa na cewa ka ci amanar ƙasa. Shi yasa kaga sai da ya tantance, ya tsaya duba competent mutane wanda suka cancanta da masu jini a jika da yara da mata matasa, ya ga cewa sun dace a ba su wannan ministan, kuma ya ɗauka aka ba su. To duk wanda ya samu sa babu sani ne ba sabo.
To.
Saboda haka duk abin da kai baka fi ƙarfin ba a gurfanar da kai a gaban kuliya akan abin da kai almundahana. So muna ganin cewa wannan gwamnati idan aka ɗan bata lokaci, yau watan ta 3 da wasu 'yan kwanaki, kwana 100. So by the time da aka samu wata 6, insha Allahu duk waɗannan palliatives ɗin da yunwa dama ita ko mai aiki ce. Yanzu abin da muke gani a gidajenmu, a Malam Umar, idan ka ɗauko mai aiki daga ƙauye za ka ga cin abincinta lokacin da ta zo ya ƙaru, yana da yawa.
Eh, haka.
Za ta iya cin plate biyu, uku.
Mm.
To by the time da ta saba sai ka ga wata rana plate ɗin ma ba ta iya cinye shi.
Amma sannu a hankali eh.
So yanzu a Najeriya akwai yunwa. Muna cikin da wani irin fatara da talauci. So saboda haka dole sai mun sami wani ɗan lokaci wanda ya kamata a ce komai ya wadata. To za ka ga duk an dawo cikin ƙasar nan lafiya. Muna da arziki. Wannan ƙasa tana da arzikin da za ta iya ɗaukar foreigners su zo, su za su rinka share-share, ka gansu akan titi.
Ba ma 'yan ƙasa ba.
Wannan ba ma 'yan ƙasa ba. Arzikin da muke to, amma akwai lauje cikin naɗi wanda nake gaya maka wannan IMF ɗin nan da kake gani da World Bank ɗin nan da suka zo suka kakama aji suka dinga lafta mana wannan bashin.
Mm. Mm.
To kaga akwai babban ƙalubale. Wannan shi kansa wannan subsidy ɗin da aka janye shi ba ƙaramin wani abu ba ne ya ɗan sake mu wanda kowa shi ma ya yi da kansa ya ji.
Mm.
To kuma gashi abin an fara sabawa.
To. Eh, lallai kuwa.
Insha Allah kuma muna ganin lokaci ne da zai zo ɗan kaɗan wanda duk kowa zai samu abin da ya dace.
Mm. Mm. To Allah ya sa. Za mu dai fasa ma cikin maganan ministoci da ka faro don mu ga yadda al'amarin ko ya fara tafiya yadda ya kamata, amma kafin nan bari mu tafi hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da matashin ɗan siyasa kuma mamba a majalisar yaƙin neman zaɓe na shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu na 2023, wato Injiniya Said Hassan Taura, wanda muke tattaunawa akan kwanaki 100 na gwamnatin Bola Tinubu da gwamnoni a Najeriya. To yanzu lokaci ne da za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa da
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Injiniya Sa'id Hassan Taura, matashin ɗan siyasa kuma mamba a majalisar yaƙin neman zaɓe ta Bola Ahmad Tinubu a 2023. To injiniya, barkamu da dawowa.
To barkamu da barka.
Ɗazu mu ka taɓo maganar ministoci. Shin ministocin nan kwalliya ko ta fara biyan kuɗin sabulu don sun shiga ofis kowa ya fara aiki? Wasu ana ganin sun dace da ma'aikatunsu, wasu ana korafin ba su dace ba, sannan a lokaci guda kuma ana ganin kaman a arewa ma ba ta samu. Kai ya ka kalli yanayin aikace-aikacen ministoci?
To alhamdulillahi, in ka duba tsarin waɗannan ministoci da aka kawo, an tsaya an duba an tantance, kuma za ka ga saboda shi ba mutum ƙwararre a wata ma'aikata da ya santa. Shi na gaya ma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kullum yakan bincika ya gani. To bincikar da aka yi wannan, wanda mu mun san abin da ya faru, ya tsaya ya duba ya ga cewa ƙwararre da kasan aiki a wannan ɓangaren shi ya fi maka sauƙi da ka samu wani almundahana da za ka iya yi wanda ba za a gane ba, saboda kai ƙwararre ne a gurin. Amma idan ya zamanto cewa ka zo a gurin sabo ne kai, za ka yi aiki da permanent secretaries ɗinka da kuma ma'aikatan gurin, to dole ka zama open tare da su. Su da suke cikin gurin su za su kai liaison da su, su rinka baka information. Yanzu kamar yadda muka ɗauki tsaro, defense, kaga tsohon gwamnan Jigawa Alhaji Badaru Abubakar shine ya jagoranci, da kuma tsohon gwamna na Zamfara.
Ta jihar Jigawa, Zamfara.
So in ka duba za ka ga cewa nasarar da aka samu a cikin 'yan wasu lokutai na yadda daƙile
Amma ana ganin ba su da ƙwarewa akan
arewa. Ai kwarewar zai zamanto cewa abu ne na training za a baka, kuma abu ne kai dama ai kaman supervisory ne na shugaban kasa.
Sanya ido za ka
Supervising za ka yi a matsayinka na minista, ka tabbatar da cewa abin da aka gindaya an yi implementing ɗinsa. An je, you have to be in field, practical implementation, ka je ka gani da idanka abin da ka gani an yi shi wannan, ka gaya shugaban kasa. Akwai abin da za ku zauna ku tattauna, ga abin da ake buƙata, ga abin da ake buƙata, sai ka duba ka gani a kwarewarka na ilimi da kake da shi. To amma idan ka tsaya ka gani cewa wasu yanzu ka duba kamar police affairs, ai tsohon gwamnan Yobe ne, sannan kuma minista ne, sanata ne yanzu, amma yanzu shine minista Ibrahim Gaidam. Za ka ga Na 'yan sanda.
Na 'yan sanda.
Za ka ga ana samun wani tashin hankali kamar wanda aka samu tashin hankali nan a nan Kaduna, Kafancan, inda aka shiga coci aka samu su bom haka.
haka.
To ai a lokacin ya tashi ya tafi ya samu gwamna, sun je sun duba yadda aka yi, kuma har ma ana ganin an kama waɗannan mutane da suka yi wannan ta'addanci. Kuma ka san ita Kaduna jiha ce wadda take buƙata a riƙe ta da ƙarfi akan tsaro, ba a yi mata saka-saka ba. So dole gwamna ya tashi a tsaye. To in kaga shi minister of police affairs ɗin da kansa ya tashi ya je gurin nan ya tabbatar da abin da aka yi a gyara, kuma haka abu aka samu zaman lafiya. To in ka bi hanyar Kaduna za ka ga da wannan Maiduguri haka, magana Boko Haram da waɗannan wanda suke IPOB ɗin nan, za ga saboda ƙwarewa an ce IPOB ɗin ma daga jiha za a yi musu amfani da jirgin sama Sun yi magana cewa za su sa musu jirgin sama wanda zai rinka kaman wanda yake radar ɗin, wanda yake da drums, za su yi amfani da shi don su tabbatar da cewa waɗannan akwai zaman gida dole da suka sa.
Eh, sun ce sun kawo ƙarshensa.
To kaga wannan ya kawo musu raunin tattalin arziki wanda ba za su gane abin da ya shafe su ba sai nan da shekara 20 zuwa 30 za ka ga 'ya'yansu sun shiga wani irin hali na rashin karatu da ilimi. Dama shi wannan tsaro, insecurity yakan kawo lalacewar taɓewar ilimi. So to gwamnoni, wannan ministoci idan ka duba za ka gansu yanzu, idan ka ɗauki Minista Festus Keyamo, za ka ga minista ne na shari'a, ya fi ƙwarewa a shari'a, amma kuma kaga minista ne yanzu na aviation. So wannan zuwan ma Dubai, a daular Larabawa da shugaban ƙasa Asiwaju ya je, ya kirawo shi don ya zo shi ma ya zauna ya ji abubuwan da aka tattauna, kuma an samu maslaha a matsayinsa na lauya kuma activist wanda mai daidaituwa, kuma aka samu aka daidaita, aka taso cikin har ma muka karɓo wasu 'yan kuɗaɗe da za su sa hannun jari.
Za a
Duk da haka bayan daidaita da muka je ba mu bar su ba, sai da muka tatso su wasu kuɗi kuma masu romo, masu kyau, wanda jadawalin su yana da yawa, ba zan iya baka shi ba.
Sai da aka tatso su, eh.
Sannan kuma a nan ma suka yi magana cewa za su shiga wannan BRICS, haɗaka ta wannan kuɗin da za a bai ɗaya wanda ake so a shigo da shi.
Eh.
To wannan ministoci gaskiya akwai cancanta, akwai ƙwarewa gurin sanin aiki. Za ga yawanci gwamnoni ne, yawanci sanatoci ne. Sai kuma idan ka ɗauki ita wannan minista ta jin ƙai da walwala da kuma talauci, yaya talauci.
Mm. Ana ganin kamar ba za ta iya yin wannan aikin ba ko?
To kaga ita yanzu yanda take aiki, ba inda ba ta shiga, har sojoji takan je ta same su su ba da wani tallafi wanda za a kai waɗannan gurare.
Mm.
Yarinyar nan ba yarinya ba ce mai zama, tana da ƙoƙari, jajirtacciya ce, kuma tana yi saboda abin in ka ga yadda take daga cikin zuciyarta ne. So kowa a cikin wannan gwamnati yana so ya ga yayi abin da wani ɗan uwansa bai ba. Akwai challenge wanda zai saka ba za ka iya zama ba. A cikin kwana 100 nan mun ga yadda aka girgiza Najeriya, mun ga yadda in a ce ba a tashi a tsaye ba, da rigimar da za ta afko tafi abin da yanzu yake faruwa. To amma saboda jajircewa da nuna hope, wanda shi dama slogan ɗinsu hope, ya ake cewa, sun ce renew hope.
To, Renew Hope, eh, haka ne, Renew Hope, eh.
Yawwa, to ka gani yanzu gashi ana ba mutane damar, akwai yanayin da za a samu canjin da ake buƙata na hope ɗin, duk yanzu ana gani. To mutane suna jira insha Allah.
To amma akwai alamun ministocin nan sun gane saƙon shugaban ƙasa na cewa kowane minista fa aikin al'ummar ƙasa gaba ɗaya ya kamata ya ba na yankinsa ko na addininsa ko na ƙabilarsa ba.
Gaskiya ne.
Najeriya ta jima a haka. Kana ga kamar ana yin aikin nan don ƙasar ba don yanki ba?
Eh, gaskiya fi sabilillahi a dai in ka zo a wannan executive ɗin ka duba za ka ga abin ba wai don ƙabila ce ba ko kuma yanki, akwai sauƙi.
Mm. Eh, akwai sauƙi.
Ana abu ne saboda in za ka yi gyaran, yanzu ka duba kamar minista na Abuja yanda ya zaburo kuma har ya ƙalubalanci gwamnatin cewa idan ba da gaske take ba za ta yi aikin, to da Allah ta gaya masa shi zai koma gida.
Mm. Mm.
To kaga haka muke son irin, duk da ba jam'iyyar mu ɗaya ba, amma muna son jajirtaccen mutum wanda zai kawo canji, wanda zai kawo sauyin yanayi na ci gaba, wanda al'umma nan gaba za su ji daɗi.
Eh. Mm.
Kamar lokacin da a tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya yi minista a Abuja, za ka ga cewa ya tsaurara, ya takura, amma da ya tafi yau kullum shi ake yabo.
Eh, Nasiru Rufai ƙwarai. Mm. Mm.
To wannan ma kuma da ya zo yanzu in ka duba za ga ayyukansu sun fara tafiya duk inda aka ya zamanto cewa akwai inda ba gwamnati bata ba da dama a je a sa wasu gine-gine ba ko kuma wani abu na baca haka.
Mm. Mm. Mm.
So duk yana zaunar da su a san yadda za a ture, sai an gyara tukunna, sannan kuma za a zo a shirya.
Mm.
Idan za ga wani abu barna ce za ga, amma ba barna ba ce. Su lokacin da suka yi wani abun ba gwamnati ba ta sani ba, ba a bisa ka'ida ba ce.
Mm. Ba bisa ƙa'ida ba, eh. Mm.
So ba za ka zo cikin garin birnin tarayya Abuja ba ka zo kana irin wannan abin. Abin takaici za ka ga ranar da aka koma makaranta a birnin tarayya, wai makarantar firamare sun rufe. To kuma muna jan hankalin minista, kamar yanzu minista na education, kaga Mamman Tahir, tsohon vice chancellor ne na Baze University, mutum ne gogagge.
Eh. Baze University haka ne.
So muna jawo hankalinsa, ya kamata a yi regulating din da irin private schools ɗin nan su dawo bai ɗaya daidai da irin na gwamnatin Abuja a tarayya.
Da na gwamnati.
An a ce kana gwamnati, kana Abuja birnin tarayya, ɗanka bai je makarantar gwamnati ba, to a ina zai je?
Wasu kuma na zuwa.
Kuma idan ka duba ka gani yanda ka gan irin official rate na dala da kuma parallel market da ake, sai kaga kana biyan private school, kana biyan yaron naira 500,000, kuma makarantar gwamnati kana biyan naira 50,000. So kaga irin waɗannan abubuwan ba za su tafi daidai ba. Ya kamata a ce a inganta makarantun. Muna shi minista ya duba ya ga waɗannan abubuwan.
Tun na gwamnati.
Waɗannan su ne suke ciwo mutane ƙwarya, a tuwo a ƙwarya.
Ne tuwo a ƙwarya.
Irin waɗannan abubuwan na zaka ga an buɗe abin, an ba wasu shafaffu da mai suna wasu irin. Yanzu idan ka ɗauki Kano, jihar Kano, gwamnan jihar Kano yana zuwa abin da ya fara faɗa musu kenan, ya ce to duk waɗannan makarantun da na gwamnati da wannan private schools ɗin, to su zo su tafi bai ɗaya a farashi. Idan suka tafi bai ɗaya sai a samu ko da a ce ɗan kaɗan ya hau wannan, za a duba gininka, a duba facilities ɗin da kake bayarwa, to za a iya magance abin. Amma sai zamanto wasu makarantun ba su yi complying da abin da ya faɗa ba, har ya an soke wasu makarantu sun kai 100 da wani abu.
Eh,
Wasu ma akwai inda muka ji labarin cewa sai da suka zo gaban gidan gwamna suka karɓi certificate ɗinsu na WAEC saboda babu makarantar, ai an soke ta. So irin waɗannan abin muna son shugabanni jajirtacce wanda kishin al'umma ne a cikinsu, ba wai kishin aljihunansu ba, ba wai a ce an samu gafiya tsira da na bakin ki ba.
To, lallai. To da yake muna da ɗan ragowar lokaci, bari mu ɗan shiga jihohi kaɗan mu ɗan shafa mu ga, mu fara da jihar ka ta Jigawa. Yaya wannan kwanaki 100 a Jigawa, akwai kwalliya tana biyan kuɗin sabulu?
To alhamdulillah, kaga ita jihar Jigawa a jiha ce wadda take da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma an sami peaceful transaction na transition na canjin gwamnati.
Na canjin gwamnati, eh. Mm.
An samu cewa shi tsohon shugaban ƙasa, a tsohon gwamna Badaru Abubakar mutum ne wa jajirtacce, kuma ya handing over zuwa ga mataimakinsa.
Mm. Mm.
To a ko da ya zo ɗan abin da ya da ba za ka rasa ba ya kiyaye, kuma ya jan kunne kowa ya shiga taitayinsa.
Mm. Na'am.
Abin da bai zama naka ba to kar ka taɓa, abin da yake naka sai ka yi amfani da shi. Wannan ya bi ministry da agency da parastatal duk ya gaya musu a cikin harshen Hausa don su gane, ko ya sanar da su.
Mm. Mm.
Wannan palliatives ɗin da aka tura na wannan kuɗi da ya je za a ba da tallafi, an yi shi akan ka'ida akan local government guda 27. A local government ɗin guda 27 sun yi magana kowace local government da ward ɗinta.
Mm.
Ward 10 ce, ward 13 ce, to abu ward ɗin, sannan abu akwati. 'Yan akwati a wata ward ɗin guda ɗaya kana da akwati 120, to a je wannan ward ɗin a samu inda akwatuna suke, mutanen da suke gurin a ba su tallafin su gashi nan a cikin jeka, ba wai za a farke ba kowa ya zo ya yi ba.
Mm. Mm. Na'am.
To an yi abu cikin tsafta, an yi abu cikin hikima, an yi abu cikin basira. So muna ganin cewa mu a Jigawa alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Na'am, kamar batun abin da ya shafi ambaliyar ruwa da na ga gwamnan ya matsa ƙaimi ƙwarai, akwai yiwuwar hoɓɓasa da aka yi ne bana za a ce an ɗan samu sauƙin ambaliyar ruwa ko dai ƙaddarar ce bata?
Eh, alhamdulillah an kawo mana gudunmawa sosai daga waɗannan ecological funds ɗin nan.
Mm.
Akwai wata ƙungiya nan kamar wata parastatal ce ana ce mata Great Green Wall, GGW, wanda shi MD ɗin nata mutum ne mai ƙoƙari, jajirtacce, mai tsoron Allah, kuma inda sun kawo ɗauki a jihar Jigawa in ka duba irin ayyukan da suka yi mana na irin waɗannan abubuwan shuke-shuke saboda zaizayar ƙasa da ɗan shuke da kuma shinge da suka rinƙa sa mana duk a samu cewa ba a samu ambaliyar ruwa ba a wannan shekarar.
Mm. Eh, haka. Mm. Mm. Mm.
To wannan shekarar gudunmawar da suka ba mu alhamdulillah mun ji daɗin su kuma muna musu godiya.
Mm. Na'am. To kamar wace jiha kuma ka tafi ɗauka hankalinka cikin watakila jihohinku na APC kafin ina so mu kalli batun wannan hukunci na kotun tribunal da aka baku nasara, duk da dai wannan shari'a ta ɗan bar baya da ƙura, wasu jam'iyyu da dama suna ta ƙorafi har ma sun fara nausawa, ƙoƙarin nausawa kotu na gaba. Wace jiha za ka taɓa kafin mu shiga maganar ƙarshe ta wannan shari'a?
To alhamdulillah in ka duba kamar jihar Katsina, a su ma sun yi abin nasu cikin tsafta, Saboda gwamnan su Dikko Radda shi ma mutum ne mai jini a jika kuma matashi ne, kuma da kansa ya fita ya tsaya a kan mambarin da za a ƙaddamar da wannan kason palliatives ɗin, wannan tallafi da za a ba wanda ya dace.
Mm. Matashi dai kenan. Yi wa wannan rabo, eh.
Ya duba kuma a lokacin yake ɗauka ma ya fara ba wasu. To wannan shi ma mun ga jajircewarsa, kuma ya yi maganganu kalami masu daɗi wanda ya tabbatar da cewa za a sa ido kuma a tabbatar ci saƙon da aka aika ya je inda aka aika shi.
Ya isa.
In ka duba kuma kaman Kano ma, duk da ba gwamnatin mu bace, amma shi ma dole za ka yabe shi.
Yana ƙoƙari.
Shi ma ya zo ya zauna da mutanensa kuma ya ƙaddamar da abin nan cikin kwanciyar hankali, ya kasa shi cikin local government guda 44 da suke da shi, kuma mutanen Kano suna cikin jin daɗi da walwala a yanzu yadda ake ciki.
To masha Allah. To a ƙarshe sai mu duba batun wannan shari'a. Kai ya ka ga wannan shari'a ta tarihi ce wacce aka shafe awa 12 ana yanke wannan hukunci, amma duk da haka dai jam'iyyar PDP da kuma ta LP har ma da APM ɗin sun ma yi watsi da wannan shari'a, inda suke ganin cewa shiriri ta ce kawai aka karanta wa mutane, ba shari'a ba.
To alhamdulillahi, za mu gode wa Allah saboda idan ka duba demokaradiyya ta zo ta zauna da gindinta a Najeriya, kuma mun ga maturity da girmamawa a gurin su waɗannan 'yan adawa masu jam'in manya-manyan jam'iyyar nan.
To da suka yi ne.
In ka tsaya ka duba ka gani a tarihin duniya ma, an banda India da aka taɓa yi 1978 aka yi wata shari'a wadda ta zo da feji 4,973. To sai wannan shari'ar da aka yi ta Najeriya, ta tribunal na da presidential tribunal nan da aka yi ta 2023, ita ce ta ɗauki awa 13 ana zaune ana tattauna a kanta.
Ta Najeriya. Eh, eh.
Ba don komai ba saboda jam'iyyun guda uku ne: akwai APM, akwai Labour Party, akwai ta PDP a kan ita jam'iyya mai ci.
Mai ci.
Yawa, to saboda haka idan ka duba za ka ga wannan shi ma abin da za ka ga cewa an jajirce, kuma ita ɓangaren shari'a sun yi ƙoƙari da suka zauna suka tattauna duk jadawalin da aka fito da su na nuna cewa shugaban ƙasa akwai matsalar certificate, akwai matsala na duk sun warware abubuwan nan in details.
Duk sun warware in details.
Kowa ya tabbatar da cewa wannan shine ya ci zaɓe. To kuma ba za ka hana mutum idan zai je ya ɗaukaka ƙara ba. Dama daga wannan tribunal kuma in ka duba tarihi, ai tun daga 1999 ba inda shugaban ƙasa yake cin zaɓe sai a kotu. Amma in ka duba 2015 shine wanda shugaban ƙasan ma ya kirawo tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya masa Allah ya sanya alheri.
Eh, haka. Eh, eh.
To a nan ne kawai ba a je kotu ba. So duk kotu ce take deciding. To idan ka tafi kuma Supreme Court, dama a section 225 ya baka damar cewa ka ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court. So idan ka je Supreme Court, ita ce kotun Allah isa, daga ita sai Allah isa.
Eh, ita ce. Eh, eh.
To muna ganin cewa a yanzu haka alhamdulillahi a nan da yanda tribunal ta ba da wannan judgment din, to muna gode wa su judges din namu, alƙalan da kuma su yan adawa na su manya-manyan jam'iyyun nan da su ma sun ba da haɗin kai kuma sun karɓi defeat ɗin, sun tafi za su kai kotu.
Eh, alƙalan. To tun da kana maganar wannan kotu, kamar yadda Bahaushe kan ce mata daga ita sai Allah ya isa, a kuna da wata fargaba idan wani abu ya faru a can?
Ai babu wata fargaba, ai ita dama ce aka baka. Wannan ita tribunal ɗin ita ce kaman foundation wanda ta riga ta gama wanke ka. So wannan zaka je ne da za a ba su shawara ma kar dan abin da saboda kaga a nan din ma akwai kuɗaɗen da aka ce sai sun biya saboda ɓata wa ita kotu lokaci, wanda za ga wani miliyan 50, wani miliyan 200, adadin takardun da ka kawo, wanda na uku ma ya zo yana ta cewa shine ya ci wannan zaɓen, baka tsallake na biyu ba ma.
Kar su je? To. Eh, na tara, eh.
So kaga irin waɗannan abun dole ya biya wasu kuɗaɗe a wannan kotun, sannan kuma ya sake ɗaukar kuɗi ya tafi kotun Allah isa.
To, Injiniya Sa'id, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka cikin wannan shiri na yau.
To da fatan za ka koma gida lafiya.
Ina godiya, Allah ya saka da
To madalla, masu kallon mu, duka duka iyakar abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri, yayin da muka tattauna da shi Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda matashin ɗan siyasa ne kuma mamba a tsohuwar majalisar yaƙin neman zaɓe ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a 2023. Mun ji yadda muka tattauna da kuma bayanan da ya yi akan wannan kwanaki 100 na shugaba Tinubu da wato sauran wasu gwamnoni na Najeriya. To da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri. A madadin shi bakon namu, sai kuma a Pamilerin da Blessing wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Eminu da Gerald kuma suka sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.